Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 19. Jafar ya ci gaba da rarrashinta yana faɗin, ko tsoro kike ji kada a kashe ni? Ba ke kika ce idan muka rabu zaki auri mai ƙaunar ki ba, ko kin manta? Idanun Uwani suka sake zubo da ƙwalla, ta kwantar da kanta a ƙirjinsa, har cikin ransa yana jin bugun zuciyarta. Ai wannan ba mutuwa ba ce, kawai dai idan ka sake ni ne zan auri wani, tunda kai ma Safina kake so. Amma wallahi ba na son ka tafi, ba na son wani abu ya same ka. Har a ransa ya ji zafin kalaman Wani, wato har yanzu dai bata jin abin da yake ji a kanta. To wanda baka son shi dan ya mutu, damuwar me zaka yi? Kin ga dai tunda baki so na, ko na mutu shikenan, Safina ce za ta ji babu daɗi. Shiru Uwani ta yi tana jin zuciyarta na zafi. Tsam ta tashi daga kusa da shi, fuska babu walwala ta ce, tunda haka ka gani shikenan, dama ka sha faɗa min Safina ita ce zaɓinka. Ni dama kaga auren haɗi aka yi mana, tunda hakan don Allah ka sake ni kafin kai tafiyarka. Kaga shikenan babu takaba a kaina. Idan ya so sai a ɗaura maka aure da Safina kafin ka tafin. Nutsi dai na san babu abin da figaggiyar budurwarka za ta nuna min. Wani na gama magana ta shiga uwar ɗaki, kan gado ta faɗa ta saki wani marayan kuka. Tun daga farkon kalaman Uwani tsab Jafar ya fahimci cike suke da zallar kishi. Magana ta ta ƙarshe ta ba shi dariya, wai figaggiyar budurwarsa. Miƙewa ya shiga ɗakin har zai mata magana ya lallashe ta, sai da zuciyarsa ta gargaɗe shi da faɗin, ya kamata ka rage rawar kai akan yarinyar nan, kar ka zo raini ya shiga tsakaninku. Dole dai faɗa ya wanka har ya fito Uwani na kwanci. Bayan ya shirya ne ya nufi sashen mahaifiyarsa Mami. Bayan fitar su Jafar, yar hira su da suka taɓa. Baba Mustapha ya ce zai tafi, ita ma ta wuce su wuce tare. Sai da su da suka sauka sannan Mami ta iya motsa ta koma ɗakinta. An ta har bakin gate ta raka su, sannan ta koma ta shiga kicin don ranar ita ce da girki. Lado yana nan zaune yana bin su da kallo jiki a sanye. Sai da Dadi ya raka su har ƙofa, Lado ya sha gabansa ya sake ba shi haƙuri akan abin da suka aikata. Dadi ya masa nasiha sosai sannan ya ce masa ya samu uwa ne ya nemi yafiyarta, ko ba komai zai sauke nauyi daga kansa. Jafar na shiga sashin Mami a zaune ya same ta akan gado, bayan ya sake gaishe ta ya mata kallon tsaf, ya ga duk ta rame ta lalace. Yana shirin fara magana Mami ta furta, wato kai yanzu Jafar ina maka kallon mai hankali, ashe kai shashasha ne baka da tunani. Duk huɗubar da na yi maka akan yarinyar nan ya tashi a banza a iska? Jafar, yanzu akan Uwani ne har kake tada jijiyar wuya akan idona? Saboda kanwarka da mijinta sun mare ta. Ɗagowa ya zuciyarsa na zafi ya kalli Mami, ya sassauta murya ya furta, Mami, ko ina son Uwani ko bana son Uwani matata ce, kuma a ƙarƙashin iko na take. Duk wani haƙƙinta yana kaina. Yanzu kina ganin ko mijin Shukura zai zauna wani ƙato ya mari matarsa ba tare da ya ɗauki mataki a kai ba? Mami, don Allah ki fahimce ni. Amma abin da kike fa yayi yawa. Ki duba ki ga fa, saboda Uwani kin kusa jefa rayuwarki a cikin wani hali. Ina amfanin haka? Yanzu kina ganin Dada ba za ta sanar da sauran 'ya'yanta abin da ya faru ba? Mami, ba kya tunanin irin kallon da mutanen Kura da duk wanda ya ji labarin nan zai miki? Jafar ya haɗa hannuwa biyu alamun roƙo sannan ya ci gaba da cewa, na haɗa ki da girman Allah Mami, ki fita a harkar Uwani. Aure ne dai na faɗa miki zan auri Safina. Ƙarshen magana ma gashi har iyaye sun shiga ciki. Na sha faɗa miki Safina ita ce zaɓi na, ita nake so, to me zai dame ki? Wallahi Mami, ina tsoron lokacin da Uwani za ta dinga mayar miki da martani, domin yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Tun da Jafar ya fara magana Mami take wurga masa harara. Sai da ta ji ya gama magana sannan ta ce, wallahi har abada ba na jin zan ƙaunaci tsinanniyar yarinyar nan a cikin zuciyata. Duk wannan sharhin da kake na fuskanci inda ka dosa. Amma da sannu kai ma zan gyara maka zama. Idan ka gama ka tashi ka fita ka bani wuri. Mami ta karasa magana tana nuna mishi ƙofa. Ganin Mami ta ɗauka da zafi yasa Jafar ya saki murmushi ya ce, tuba nake ranki shi daɗe. Yanzu dai mu bar wannan zancen. Cikin wata na gaba nake son fara haɗa lefe. Amma kafin nan akwai kuɗaɗen da za a biya mu. Kafin mu tafi ina son Daɗi zai saya mini filoti a unguwar Maidile. Jin daɗin maganar Jafar ta haɗa lefen Safina ya wanke laifinsa a ranta. Cikin farin ciki Mami ta ce, to ko kaifa Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Dama duk wani abin da ka sani irin na 'ya'yan manya za a yi, don ka san dai wane ne mahaifin Safina. Kuma idan ka tashi babban gida za ka gina mata, da na fi son harkar girma. Allah dai ya kai ka wannan ƙasar lafiya ya da kai lafiya. Jafar ya murmushi sannan ya amsa da amin. Ya jima a wurin mahaifiyarsa suna hira sannan ya fice daga ɓangarenta. Yana fita harabar gidan ya ga sa'auta sun dawo daga makaranta. Da gudu suka ƙarasa wurinsa suna mamakin ganinsa. Sai da suka ɗan taɓa hira sannan suka wuce ciki, shi ma ya koma sashensa.
Ko da ya koma, Uwani zaune take tana gema wayarta, ko ƙurarsa bata kalla ba. Jafar ya sake murmushi dan ya fahimci fashi take da shi. Washe gari tun da Uwani ta tashi sallar asuba bata koma ba. Sai da ta haɗa musu breakfast a lokacin Jafar yana kwance. Sai da ta shirya komai ta aje shi a mahallinsa, sannan ta faɗa toilet ta yi wanka. A gurguje Uwani ta ci abinci saboda ta kusa makara. Ta ɗauki jakar goyonta ta saka har za ta fita ta ji Jafar na faɗin, "Tafiya kuma babu sallama, Uwani?" Tura baki gaba ta yi sannan ta ce, "To ba bacci kake yi ba? Ni dai na tafiya Jafar, kar mu makara." Tana gama maganar ta ji bugun ƙofa, da sauri ta ƙarasa ta buɗe ƙofar. Auta ta gani a tsaye. Sai da Auta ta ɗan leƙa ta gefen Uwani ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ni fa na ɗauka ma yau ba za ki ba. Tunda na ji shirin yayi wa na ce ƙila kina can kina tsinkar fure." Uwani ta ɗaka wa Auta duka a baya ta ce, "Wala Auta ki fita idona. Kin raina ni da yawa, me kike nufi?" Auta ta kumshe baki ta ce, "Abin da kike nufi mana, wa ma meye sirrin ne? Ya san na ga yau har wani fresh kike yi. Ni fa ina tsoron wallahi kada mu je ana wa kina fama da tumbi a gaba." Auta ta ƙarasa magana tana yin gaba don ta san tsaf Uwani za ta sake kai mata duka. Uwani ta riƙe baki tana murmushi ta furta, "An gaya miki mu haka muke? Ni fa Auta wallahi kin fi ƙarfi na. Bari mu da kaina zan samu Daddy da gaya masa gaskiya, gara dakta kawai ya turo." Da sauri Auta ta maraice don ta san ba ƙaramin aikin Uwani ba ne ta aiwatar da abin da ta faɗa. Ta ƙarasa ta sakalo Uwani cikin kwantar da murya ta ce, "Haba matar yaya, kada mu yi haka da ke mana." Uwani ta bushe da dariya ta ce, "Ashe dai iskancin naki na ƙarya ne." Gaba ɗaya suka saka dariya. Suna nan tsaye Ibrahim ya fito ya shiga mota. Su Uwani suka buɗe suka shiga, ya wuce da su makaranta. Kamar yadda Malam Harisu ya faɗa, ko da Lado ya wayi gari da asuba sai ganin sa ya ƙirjinsa ya koma daidai. Ya jima yana hamdala ga Ubangiji. Kuma da asubar bayan Daddy ya dawo daga sallar asuba, Lado ke sanar da shi yadda ya wayi gari. Takardunsa masu muhimmanci Jafar ya ɗauka bayan ya wanka ya ci abinci ya shirya, kai tsaye Bompai ya nufa domin cike duk waɗansu muhimman abubuwan da suka kamata. Sai yamma sai dawo, a lokacin su Uwani su ma sun dawo daga makaranta. Anti ce ta sa Uwani ta girka Jafar tuwon semovita miyar kuɓewa ɗanya. Ya ji daɗin abincin, don haka ya zage ya ci tuwon sosai. Yana ci yana santi, Uwani sai murmushi take. Bayan ya gama suka wuce sashen Daddy. Jafar ya wuce ɓangaren Mami, Uwani kuma ta wuce ɓangaren Anti. Tana shiga ta samu Auta suna hira. Cikin zuga da shaida Auta ta ce, "Anti, kin ga Uwani a tsohon daren nan? Ko ina ta bar ya Jafar ɗin?" Anti ta yi murmushi don ta fahimci da biya Auta ta faɗa haka. Uwani ta kai wa Auta ranƙwashi aka ta ce, "To muna furfura ai tare muke." Shi ma ya shiga sashen Mami ne. Daga haka suka ci gaba da hira. Ita kuwa dama Madina 'yar ɗakin Mami ce, saboda tun da Anti ta zo gidan bata shiga sashen ta ya kai sau 5 ba. Kasancewar yau ta kasance Asabar yasa Jafar ya ce Uwani ta shirya za su fita. Kuma a wannan ranar saura kwana ɗaya koma Lagos ɗin, tunda daga can za su wuce shi da abokan aikinsa. Wani baki har kunne don a cikin ziyarar da suka yi ya ce mata har da gidan mahaifiyarta tare da Auta suka tafi, duk da a farko Mami ta so hana amma Daddy ya ce su tafi tare. Can dangin Mami suka fara zuwa, sun ɗan zazzagaye gidajen 'yan uwanta, kuma babu yabo ba fallasa suka tarbi Uwani. Daga nan Jafar ya wuce da Uwani can garin da mahaifiyarta take aure. A lokacin da suka je Arama baya nan. Amma a yanayin yadda Uwani ta samu mahaifiyarta da kishiyarta Indo ba ƙaramin burge ta yi hakan ba. Gidansu tsaf, su da yaran su fes ba kamar da ba. Da kowa ya gansu ya san suna cikin wahala. Haka a ɓangaren Cima duk da innanta bata san da zuwansu ba, samu suka yi sun yi tuwon shinkafa miyar taushe har da nama a ciki. Saɓanin a baya da ta ji Indo na ƙorafin kullum tuwon dawa suke ci, sai dai Arama a tuƙa masa tuwon shinkafa. Ko idan ya je cikin gari ya taho da saman bita a tuƙa masa. Maryamu ta ji daɗin ziyarar da su Uwani suka kawo mata, saboda kara dama tun da aka yi auren Uwani sau uku ta taɓa zuwa wurinta. Sai dai zuwan farko da na biyu da ta yi, san bata ji daɗi ba ganin irin tarbar wulaƙancin da Mami ta yi mata. Amma zuwan anti gidan ya sa wata rana da ta taɓa zuwa ta karɓe ta hannu biyu. Sun sha hira sosai sai yamma liƙis sannan Jafar ya zo tafiya da su. Nasiha sosai Maryamu ta yi wa Uwani don ta ji daɗin yadda sosai Uwani ta sake nutsuwa fiye da da. Maryamu godiya ta yi wa Jafar sosai lokacin da ta rako su. Ya ɗauko ta ƙatuwar leda a mota ya miƙa mata da kuɗi ₦10,000. Da farko Maryamu ce ta ba za ta karɓa ba, sai da ƙyar ta karɓa Jafar ne mata magiya. Za su shiga mota kenan Aran ma ya ƙaraso ƙofar gidan yana washe baki ya ce, "Yau manyan baƙi ne a gidan namu." Gaba ɗaya suka rusuna har ƙasa suka gaishe shi. Aran ma ya zaro 500 500 ya miƙa Uwani da Auta. Jafar sai harara yake aika musu, Uwani ta ma zai ta karɓa. Ganin haka yasa ita ma Auta ta karɓa. Lokacin da suka shiga mota faɗa Jafar ya shiga musu. A cikinsu babu wacce ta tanka masa har suka ƙarasa.
Gaba ɗaya sashen 'yan uwan mahaifinsa sai da ya shiga ya musu sallama, sannan ya koma ɓangaren da suka dasa hira. Ba su suka baro cikin kura ba sai bayan sallar magariba. Lokacin da za su tafi, Dada sai zubar da ƙwalla take tana jimamin tafiyar Jafar ƙasar Sudan. A daren ranar Jafar shi da Uwani suka haɗa kayan da zai tafi da su, dan gari na wayewa da sassafe zai wuce. Jafar ya lura da sanyin jikin Uwani, wani lokaci har ƙwalla take gogewa a fakaice. Washe gari da sassafe Jafar ya shirya ya fito. Su Mami duk suka fito rakiyarsa bakin gate. Mami ma zuciyarta duk babu daɗi. Dadi ne yake ƙarfafa mata gwiwa. Addu'a gaba ɗaya suka yi masa. Uwani ta jingina da mota tana zubar da ƙwalla. Yana son ya sallama da Uwani, amma nauyin su Daɗi ya hana shi. A fakaice yake kallon ta, fuskar ta kumbura sintim sai goge ƙwalla take. Dadi ya dubi Jafar kamar ya san abin da yake ransa, ya ce, ya kamata kafin ka tafi ka rarrashi matarka. Ka san har yanzu da ragowar yarinta a kanta. Daɗi sosai Jafar ya ji, don haka ya kama hannun Uwani suka shiga cikin sashen su. Suna shiga nasu gate ɗin, Uwani ta faɗa jikinsa tana fashewa da matsanancin kuka. Bubbuga bayan ta ya fara yi yana jin kukanta har cikin ransa. Sai da ya ji ta ɗan tsagaita sannan ya ɗago da fuskar ta ya furta. Dagar hawayenki na zare mini ƙwarin gwiwar da ke tattare da ni. Kina son na tafi da rauni har na gagara gudanar da abin da zan je yi? Uwani ta girgiza kai tana hawaye. Jafar ya sa hannu ya lakace mata hawayen da ya gangaro sannan ya ce, a yanzu addu'ar ki nake buƙata domin za ta fi tasiri a gare ni. Ya ɗauki hannun Uwani ya ɗora a saitin ƙirjinsa sannan ya ci gaba da cewa, da kin san tarin abubuwan da ke ƙunshi cikin zuciyata, da kin jinjina gwarzo kuma jarumin mijinki, ki sa a ranki a koda yaushe ina tare da ki. Zan yi kewar bakin tsiwarki, zan yi kewar rigima da rashin jinki. Uwani ta saki murmushi tana jin wani shauƙi a ranta. Cikin shagwaɓa ta ce, ni kuma zan yi kewar shan zale da muguntar ka yaya. Lokaci ɗaya suka saka dariya kuma. Jafar ya janyo wani mata raɗa a kunne tare da faɗin, na jima ina dakon kalmar da muhallin da ya dace na furta ta. Zuciyata, ruhi da gangar jikina duka na sadaukar gare ki. Idan har ban bayyana miki mikin da ke cin zuciyata ba, ban san yadda zai ƙara girma a jikina ba. Ina son ki, ina son ki. Soyayyar da harshe na ba zai iya fasalta miki ita ba. Kusan mutuwar tsaye Uwani ta tana jin wani abu ya na zagaye ilahirin jikinta. Lokaci ɗaya wata iriyar kunyarsa ta kama ta. Sai ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murza yatsun hannunta tana murmushi. Ɗago kanta yayi ya sumbaci goshinta. Jin Daɗi ya fara yi masa hon, ya dubi Uwani cikin wani irin shauƙin so ya ce, ki kular min da kanki, za mu yi waya idan na sauka. Jafar ya sake sakar mata kisa goshi sannan ya fara takawa cikin sassarfa. Ilahirin mutanen da ke wurin bin Uwani da kallo suka yi ganin yadda ta fito tana murmushi. Sallama yake wasu mami ta amsa masa a gwasale don ba ƙaramin haushin Jafar take ji akan kula da ta ga yana ba Uwani ba. A sanye Uwani ta bi motar Daɗi da kallo har ta fice daga gidan. Auta ta zagaya ta bayan Uwani cikin zolaya ta ce, a to ƙarya amin iskanci ta gare tunda yanzu dai kusan ɗaya muke da mutum. Uwani ta wurga mata harara ta ce, gara kika ce kusan ɗaya, amma dai ba ɗayan muke ba. Auta ta ɗan haɗe fuska cikin sigar wasa ta ce, faɗa min wai wani irin karatu ya Jafar ya biya miki da kika fito kina murmushi? Ya san ko ya fahimci a yanayin da kika fito fa. Wani ta sake murmushi tana jin tamkar a lokacin Jafar yake sake faɗa mata daɗaɗan kalamansa. Ta dubi Auta tana ɗaga mata gira ta ce, malama, daina ambatar mini sunan miji, kada ki sa gabansa ya ta faɗuwa. Yarinya ba kin yi nauyin baki ba? Na ce zan faɗa Daɗi, dakta ya turo kin hana. Aiki ma da an fara biya miki irin karatun da ake biya mini. Auta ta cikin gida tana dariya haɗe da faɗin, wallahi uwa na kin fi ƙarfi na, sai kin goge min hadda. Lokacin da su Jafar za su tashi sai da ya kira wani shaida mata sannan suka sallama. Haka bayan da ya sauka ma, bayan ya kira mami da Daɗi sai da ya kira ta. To haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, su Uwani suna ci gaba da karatunsu. Yayin da Jafar ke ƙasar Sudan yana gudanar da aiki. Yawanci hirar Uwani da Jafar ta WhatsApp suke yi, wani lokacin har bidiyo call suke, musamman idan ba shi da duty a wurin aiki. A wannan lokacin ne cikin Shukura ya tsufa, ganin haka yasa Salim ya dawo da ita gida don gudun kada baya gida ciwo ya taso mata. Zaman Shukura a gida tsakaninta da Uwani babu yabo ba fallasa, saboda tunda abin ya faru take shakar Uwani, haka tsakaninta da anti sai gaisuwa, amma ta daina mata kallon banza da habaici. A cikin wannan yanayin ne kuma ita ma anti ta fara wani irin zazzaɓi da ciwon ciki. Ciwon anti ba ƙaramin tsorata Daɗi ya ba, hatta su Uwani sun tausaya mata, ganin lokaci ɗaya ta wani irin rama. A ranar wata Laraba ne ciwon ya matsanta mata, ya sa Daɗi ya ɗauke ta zuwa asibiti. Gwaje-gwaje aka yi mata, gaban Daɗi sai faɗuwa ke, musamman da ciwon cikin ne ya fi matsa mata. Yana fargabar kada a ce wani ciwon ne a cikin nata. Da farin ciki Dr. Faduwa ta sanar da shi juna biyun da anti ke da shi. Akwai wani irin farin ciki ya mamaye Daɗi.
Banda hamdala babu abin da yake yi. Da yake mami ta je garin Kaduna wurin gaisuwar kanwar mahaifinta, yasa bata san duk wainar da ake toya ba. Ganin farin cikin da su Daddy ke ciki yasa Auta da Wani suka keɓe suna gulmar ko dai abin da suke zargi ne ya tabbata. A washe garin ranar ne kuma Shukura ta tashi da ɗan ciwon naƙuda sama-sama, don haka ta janyo jaka tana tafe da takalmi mai tsini, jiga ke kwas kwas kwas. Da anti suka haɗu, Shukura na tafe tana cin cingam. Da mamaki anti ta dube ta tace, "Shukura, lafiya? Ina zuwa haka?" Shukura sai da ta yi wani kaskas da cingam sannan ta ce, "Labour na fara, na kira baby, yanzu za mu ci asibiti." Wani da zuwan ta wurin kenan ta dubi Shukura tun daga ƙasa har sama. A ranta ta ce, "Ko da ban san ciwon haihuwa ba, amma anti Shukura, da alama baki fara cin kwal ubanki ba ne." Cikin salon gulma Uwani ta yi hanzarin riƙo akwatin Shukura ta ce, "Sannan anti Shukura, ina za ki iya sauka da wannan akwatin? Bari mu je ni da Auta mu raka ki asibitin. Ita kuma anti ko ruwan zafi ta dafa mana." Shiru Shukura ta yi ta kamar ba za ta amince ba, sai kuma ta sakarwa wani jakar tana tafi tana hura cingam. Jin hon a ƙofar gidan ya sa Shukura ta yi gaba tana faɗin, "Uwani, ke da Auta ku sauri, ga baby ya ƙaraso, kada ku sa na haihu a mota." Har Shukura ta yi gaba, anti ta bi ta tana faɗin, "Amma haihuwa Shukura kya tafi da su Uwani? Ba gara su zauna a gida ba ni mu tafi tare?" Shukura sai da ta tauna cingam ta yi ƙwai da shi ta fasa, sannan ta ɗan yamutsa fuska ta ce, "No, gaskiya ba sai kin je ba, just ta haihuwa ce kawai fa. Sai mun yi wata gayya, ki zauna a gida kawai kamar yadda Uwani ta faɗa." Shiru anti ta yi, don ba haka ta so ba, amma jin abin da Shukuran ta faɗa ya sa ta amsa mata. A daidai wannan lokacin ne Sa'uta suka ƙarasa sanye da hijabansu. Turtsi turtsi haka Shukura ta ci gaba da tafiya da tsohon ciki tana cangala ƙafafuwa da takalmi mai tsini. Har su Uwani sun yi gaba, anti ta gagara haƙuri ta bi su tana faɗin, "Uwani, ki cire wayarki a salon, zan kira na ji yanayin jikin nata anjima." Amsawa Uwani ta yi tana kallon irin yauƙin da Shukura take. Suna zuwa bakin gate suka samu Salim ya yi fakin ɗin motarsa. Sai da suka zauna sannan Salim ya lura da Uwani. A ɗan zabure ya kalle ta, yana son ya magana yana jin tsoro. Tafiya suka fara yi kai tsaye suka tafi zurar asibitin Siyam Clinic da ke a can Shukura take yin hawo. Ta gaban Amnash Salon za su gifta, Shukura ta ɗan yamutsa fuska ta ce, "Baby, ina son wanke kai kafin mu karasa." Salim ya kalli ƙofar salon ɗin ya ce, "Amma baby, ina tsoron kada ki haihuwa ciki." Murmushi ta sakar masa a daidai lokacin yayi fakin ta ce, "Insha Allah har za a gama ma." Shukura ta waiga wurin su Wani ta ce, "Ku fito, za ku ɗan matsa mini ƙafa don na gaji." Wani da Auta suka kalli juna, ga gulma fal bakin su ga babu damar yi. Shukura na fita suka bi bayanta. Hajiya Maryam mai salon ɗin na ganin su ta sakar wa Shukura murmushi saboda kwastamar ta ce, "Maman biyu, na ɗauka kin sauka ma?" Hajiya Maryam ta furta. Shukura ta sake ɗan gantsarewa ta ce, "Ga mu dai muna fama, yanzu haka ai labour nake." Jinjina kai Hajiya Maryam ta suka ƙarasa ciki. Ba ɗauki lokaci ba aka gyara mata kai tas. Wani da Auta suna tsugunne kamar 'yan aiki suna matsa mata ƙafafuwa. Ana gama gyara wa Shukura gashi suka wuce asibiti. Ɗakin da aka kai Shukura su biyu da ita da wata matashiyar mata, ita ma haihuwar fara za ta yi, amma ita har ta fara galabaita. A lokacin da Shukura ta shiga ne, ta samu matar ta hau saman window ɗakin, ta wala ƙafafuwanta tana faɗin, "Ya subhanallahi, sun masabila yasra, Dr. Hussein, don Allah ka zo, wallahi jaririn zai koma mini wuya." A ɗan yatsa ne Shukura ta bi ta da kallo ta ce, "Haba baiwar Allah, menene haka kike ne? Yanzu idan dakta ya shigo ki ce masa me? Ko kunyar kanki ba kiya ji sai wani ya yi sani kike?" Wani gululun bakin ciki ya mamaye matar. Ta sake makale wanda wajen wani azababben ciwo ya murɗo mata ta ce, "Ya Allah, ka ga wannan baiwa taka. Allah ka ɗauki ciki na ka haɗa mata ta ji abin da nake ji." Shukur ta haye gado tana ɗaga waya tana selfie tana sake gyara kwanciyar gashinta. Su Uwani suna reception suna zaman jiran haihuwar Shukura. Ta kira Jafar ta WhatsApp, a nan take sanar da shi suna asibiti Shukura za ta haihu. Sun ɗan taɓa hira da shi sannan suka yi sallama. Suka tambayi wuri za su yi sallah, ɗan lokacin har sallah azahar ta yi. Wani ɗan ɗaki aka nuna musu, bayan sun yi alwala suka shiga. A nan ne suka samu wasu mata guda biyu, ɗayar ta idar ta fita, sai wata yarinya suka gani da bata fi shekaru 16 zuwa 17 ba. Wani har za ta tayar da sallah ta ga jikin yarinya ya ɓaci ta baya. Da alama baƙon watanta ne ya zo bata sani ba. Da yake Uwani ta ga su uku ne kawai a ciki, sai ta taɓo ta ta ce, "Kin ga sallar ki ta karye fa, na ga jikinki ta baya ɓaci." Yarinyar ta waiga a kunyace don ita ma ta san da halin da take ciki ta ce, "Tunda muka zo ne dama na ga ya zo mini, to sai dai har yanzu antin da na rako bata haihu ba, amma hajiyanta ta kusa zuwa, idan ta ƙaraso zan koma gida. Bari dai ne sallah kada antin ta buƙaci wani abun."
Da mamaki uwa nake bin yarinya don ta fahimci tankar bata san hukuncin abin da yake jikinta ba. Kafin uwani ta yi mata magana har ta ƙara tayar da sallah. Uwani ta sake taɓo ta tana faɗin, kin san idan fa ana period ba a yin sallah, ko baki sani ba? Yarinya ta gyaɗa kai sannan ta ce, eh, gaskiya ni ban sani ba. Dan idan ya zo mini sallah kawai nake. Idan kuma ya tafi fa ya kike? Uwani ta wurga mata tambaya. Yarinya ta ware hannuwa ta ce, shikenan, ba wani abu da nake. Ni dama haƙura nake yi. Shi yasa wallahi duk wata bana son ya zo. A jiya zuciya wani da auta suka sauke. Auta ta ce, ba kya zuwa islamiyya ne ko? Ita antin taki bata koya miki ba? Take idanun yarinyar suka ciko da ƙwalla a sanye ta ce, lokacin da nake garin mai inata ta saka ni a makarantar dare. To sai mahaifina ya cire ni yasa aka kana aikatau. Yanzu shekara ta 4 kenan a garin nan. Dama tun ina yarinya na fahimci mahaifina baya ƙaunata. Ita ma innata da tana suna, amma tun da Ladidi Dillaliya ta bata labarin kuɗin da ake samu a gidan aikatau shikenan ta daina suna. Saboda da sa hannunta aka kani birni wai na tara kuɗin kayan ɗakin aure na. Yarinya ta ƙarasa magana tana hawaye. Sai da ta share ƙwalla sannan ta ci gaba da cewa, yanzu haka saura wata guda aure na da wani Gambo a garinmu yake, shi zai aure ni. Kuma ba yaro ba ne, 'ya'yansa ma duk sun girme ni. Gashi an ce matarsa masifaffiya ce. Sai dai duk faɗin garinmu shine mai rufin asiri. Na fi tsammanin hakan ne yasa mahaifina ya bashi aure na. Lokaci ɗaya tausayin yarinyar mamaye su uwa ne, yayin da ta ja hannun yarinyar gefe sannan ta ce mata, ki haƙuri, iyayenki suna son ki, a tunaninsu Turai ki birni ne zai rage musu wani raɗaɗin rashin da suke ciki. Amma haka za a yi miki aure ko ibada baki gama sani ba? Shin kin san ma idan aka gama ana yin wanka kuwa? Yarinyar ta girgiza kai tana faɗin, na san dai sallah guda 5 ce a rana, amma ban san me ake faɗa a cikin sallar ba ma. Ina son na tambayi anti me take faɗa. Nake ganin kamar tana motsa baki idan tana sallah. Amma da yake Ladidi Dillaliya ta gargaɗe mu da kiyaye abin da babu romo, shi yasa ban taɓa tambayar ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda uwa na da auta suka hau faɗi kenan. To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin mu da mu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Bisalam.